Ilimin shine kashin bayan rayuwar mu. Addini ka zo ka yi mai kyau, dole sai ka karanci addini ko ka karanci zamani, domin shi addini na rayuwa ai a zamanin da kake. To shin zamani idan baka san zamanin ba lafiya.
Matsala.
Allah madaukakin sarki ya sa mu farka. Saboda haka Allah ya ce ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da faɗi. Faman ta'assara taqwa, wanda yin aikin taqwa ya masa wahala, wal ihsanu fi watanihi, yin aiki na ihsani ya masa wahala a kasarsa, an hana shi dama, an hana ya sakat, an sa mai tabai bai fari yuhajir ila haythu yatamakalu fihi min zalika. To ya tashi daga nan ya tafi inda zai yiwu a bashi ya ba Allah, a bashi ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi wa Allah da'a, ya yi taqwa ihsani. Duk inda za a bashi ya tafi wannan ya je, ko da zai yawa cikin kunci kuwa, amma a barka ka bi Allah, a barka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan wannan shine kadai abin da zai tsira da rayuwarka duniya da lafiya. To duk inda ka san cewa an takura ka hana kai wannan, amma ga wani wuri da zaka je kai wannan cikin sauƙi, ta kawai. Ina fata mun gane. Dan idan baka yi ba kuma zaka zama cikin tuhuma ran tashin kiyama. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Kama huwa sunnatul anbiya'i was salihin, kamar yadda yin hijira daga wannan garin zuwa wancan, daga wancan nahiya zuwa wancan, daga wancan wuri zuwa wancan, sunna ce ta annabawa da mutanen kirki. Ina fata an gane. Duk wanda aka hana shi yin addini a nan, abin da ya kamata zai tashi daga nan ya koma wani wuri. A nan dan Makka ne, haifafan Makka ne, ana aka haife shi, amma Madina yanzu ga wasu na Madina kwanci.
Malam, kamar su lokacin ni kamar mu a yanzu a ce a kori mutum a nan, amma kuma zai tafi ya koma mutanen garin a alheri. Malam, in yanzu ne ba zai yi. Amma su annabawa sai a koyi su sai tsaya su maganin addu'o'i na alheri daban da ba fa an koye su ne.
In tambaye ka, mun ba mahaifinka ba ne?
Mahaifana.
Sai a kore ka misali. Idan aka kore ka tafi ba ka da yan uwa?
Ina da su.
To sai kama kuma garin mugun addu'a. Idan kai mugun addu'a ba ta shafi ƴaƴanka da ƙanni da ƴaƴan uwa da dangi da suke ciki ba.
Malam, ai mu aka kora a mutanen nan.
An kore ne masu, an kore irin na ba ta gane. Ai idan kalla ko a lokacin ai annabin ne kadai da wasu dole da suka irin da ɗan zafi zafi irin shi aka suka ko ba gawa, amma dai masu ɗan raunin imani, masu ɗan sako-sako haka, su ai suna nan kusa.
Sauran masu
Ina fata an gane. Amma sai damuwa an kura musu wa.
Kuma in yi musu tufin alatsi ne, imanin ma zai waɗe rabon nasu.
Allah ya sa mu dace. Saboda haka har yanzu ai duk mutumin kirki dan ya tashi aure, to yana kuma da addu'a Allah ya gane da mutanen garin su fahimta. Ina fata an gane. Domin ai kai a matsayin ka na mai kiran mutane zuwa ga Allah, ai kullum kana fatan mutane su gane, kullum kana fatan mutane su fahimta ne. Da ka ga ban magana tofin alatsi ne a tare da su, tare da kai tsakanin kai su. Na lokacin da suke maka wancan abin ba su fahimce ka ba ne, da kuma sun fahimce ka sai su so ka dawo wurin ka zauna, kila kai ko lokacin sun kama ka.
Haka ne.
Allah ya sa mun dace. Saboda haka fa yuhajir ila haythu yatamakkanu fihi min zalik, sai ya koma ya hijira ya koma inda zai yiwu ya wannan gudanar da addinin sai da ya kamata, kamar huwa sunnatul anbiya'i was salihin, kamar yadda wannan ita ce sunnar annabawa da kuma mutanen kirki. Fa innahu la uzra lahu, babu wani uzuri gare shi fi tafrid aslan, wajen mutum ya saka shi tun asali an hana shi addini, ko mutum kawai sai ya bi musu, an hana ka yi da sunna kawai ka tsaya ka bi ma mutanen birni. Allah ba ka da uzuri a wurin Allah madaukakin sarki. Ina fata an gane da kyau. Illa bi ta'azzur hijra, sai dai in hijiran ta yi masa wahala, ba dai ba yadda zai yi hijira, ba yadda zai kuɗin motar ma da zai hawo ya bar garin babu, bai da cikakken lafiyar da zai tafi, ko kuma bai da sakafa, bai da waye wanda in ya tashi ne ina zai ji.
In yi musu lafi ne ko?
Da shi ne can Ubangiji ta ke cewa ila al-mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Duk wanda ya zama ba su da hali, ba su da wata dabara za su iya yin hijira su bar garin, to sun Allah bai kama su da laifi ba. Amma wa ne irin ka wanda ko a Lagos za ka je ka sai da mutum, ko ne ko a Amerika za ka iya zuwa ka je ka sai da shi, ko da yaren kurma.
Akaram Allah.
Ina ba ta a hana ka yin addini kuma ka zauna a wannan wurin, a yanka wuce duka na ka ci kawai.
Za ka samu wani musulmi ne ya shiga lungun arna shi kaɗai, ya je neman abinci, Sallan ma ba zai iya bayyana musuluncin shi ba, tun shi kaɗai ne a wani. Kaga akwai matsala.
Ba wannan ai kuskure ne. Ina fata an gane. Wa ya kai ka? Ka dawo yanzu duk abincin da ke nan, duk abincin da ke cikin wanka, sai ka je can inda ba za ka yi addini ba. Dama can mutum da ina ganin kawai haka yake, ya je kawai da ma abokan harka ne. Dama can mutum bai ci musulunci zaman ne. Da ma da kai can zaka tafi da wani. Na fata an gane. Da ma dawa ba da Allah shi ne da mu. Ba ai sun ce kuma can din na san wata ake gudu. Allah ya kara mana fahimta. Awil luhuqu mushaqqatun fadiha, ko kuma ya zama zai gamu da wata wahala wanda za ta iya barazanar rayuwarsa a hanyar tsanin hijira ko a yi. Ina fata an gane. Kaga wani yana da uzuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ala ta'a. Kai abun ana dai ba ma masu haƙuri sakamakon su ne, ana cika musu sakamakon su ne na wanda suka yi hakurin da suka yi akan bin Allah, wa ma yutaluna da haƙuri da abin da aka jarabce su da shi suka yi haƙuri, to Allah na ba su lada akan wannan bi ajrahum, yana ba su ladan su bi gairi hisabin, ba lissafi. Malamai suka ce sallah ranar da ana aunawa, azumi ranar shi ana aunawa, zakka ranar shi ana aunawa, aikin hajji ranar shi ana aunawa, karatun Qur'ani ranar shi ana aunawa, Komai ranar shi a aune yake, amma ban da haƙuri akan bin Allah.
Sallama.
Shi kan fata ake yi a dinga an wa mutum, kan fata ake a dinga auna, dinga tabbata mutum. Ba wani ma'auni da zai iya ɗaukan wannan yawan abin da za a auna mutum.
Kuma mai awon shi ne Allah.
Shi ne zai auna da kanshi. Kuma kan shi Allah, duk wanda aka ce maka shi mawadaci ne, zai yi kyauta, ya kake gani? Aha, Allah ce inna huwa yuwaffa sabiruna ajrahum. Su masu haƙuri za a dinga ingiza musu ladan su ne, su ba lissafi, su ba lissafawa. Shi yasa ko sallah Allah ce wasta'inu bis sabri was sala, ko nemi taimakon Allah da haƙuri akan sallah.
Wahala ma.
Saboda wahalar, ina fata an gane. Saboda da yin sallah a kowane lokaci irin na annabi, yadda annabin ya koyar, dole sai ka nemi taimakon Allah dan sai da haƙuri akan ta. Ina fata an gane. Allah ya kara mana fahimta. Shi ne ai bi kasratin, wato za a ba su lada ne mai yawa, la yahtadi ilaihi, la yahtadi bihi ilaihi sahibul hisab, ba wani mai lissafi da zai iya shiriwa ya lissafa irin sakamako ko ladan da Allah madaukakin sarki ke ba masu haƙuri. Wa bi ghairi makilin, wa bi ghairi mikyali, sannan babu wani mikyal, babu wani ma'auni da zai iya auna ladan da Allah madaukakin sarki ke ba waɗanda suka yi haƙuri akan bin Allah. Wala mizani, babu wani sikeli da zai iya auna lada da Allah yake ba waɗanda suka yi haƙuri akan bin Allah. Summa bayyana ta'ala, sannan Ubangiji ya bayyana a ayat da zuwan gaba, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ahadu ahadul umma, lalle shi kanshi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗaya ne daga cikin wannan al'umma. Wa ma'amur, sannan shi ma umarni ake bashi bi ashaddi mimma umira ghayruhu, mafi tsananin umarnin da ake ba mu wannan sa min afradil umma, na ɗaiɗaikun al'umma. Fa qala, sai Allah ya ce:
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له الدين.
Mukhlisan lahu dini.
مخلصا له الدين.
Lahu dini.
له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya tsare. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kul, ka gaya musu ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce musu ne inda ma umirtu, a inni umirtu, lalle ni an umarce ni an a'budu Allah, bauta wa Allah. Annabi ba Allah ce ka gaya musu, ka ce musu lalle ni a matsayina na wanda Allah ya aiko zuwa gare ku, ko to an umarce ni da bauta wa Allah.
Shi a karan kai shi kai shi.
Kun ji da Allah ce ga muku?
Gaya muku cewa lallai ni an umarce ni, ya umarce ni an a'budu Allah, an umarce ni da bauta wa Allah. Ai amara Allah rasulahu sallallahu alaihi wasallam, ai Allah madaukakin sarki ya umarci manzonsa, tsira da amincin Allah su tsara tabbata gare shi, bi an yukbirahu, ya ba ma mutane labari, bi annahu ma'murun bil ibada, cewa lalle shi an umarce shi da yin ibada awwalan, tun a farko. Da aka waɗansu abubuwa guda takwas na fata an gani aka ba shi umarni, amma abu na farko shine an umarce da bauta wa Allah, shi ne na farko. Na biyu, mukhlisan lahu din, kuma ina da tsarkake addini gare shi. Ba bautan baka yi sai mata san sa ikhlasi. Manzo Allah ba, Allah ya umarce shi da ya bauta wa Allah kuma mukhlisan lahu din, yana kuma mai tsarkake addinin ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Shi ne wafayin nabi. Abu na biyu shine bil ikhlasi fil ibada. An umarci annabi da yin ikhlasi a cikin ibada. Ai Allah madaukakin sarki ya sana wajen shirka, ko ba ka ba? Amma dai Allah ya bashi umarni. An gane da kyau? Saboda me? Saboda al'ummarsa. Ina fata ku gane da kyau, don ku mabiyansa ne, ku gane mai gidan namu gaba ɗaya. To shi ma yadda aka umarce ku da ikhlasi, shi ma an bashi wani gidan ne da ikhlasi. An umarci da bautan Allah, an umarci da ikhlasi. Wa umirtu, abu na uku shine li an umarce ni li an akuna awwal muslimin. An umarce ni kuma in kasance ni ne farkon musulmi. An umarce ni in kasance ni ne farkon musulmi. Ai tarihin shine abu na uku, an yakuna awwala man ata'a, ya kasance shine farkon wanda zai ba Allah, wanqada, ya jawo zuwa ga Allah, wa aslama, ya mika wuya zuwa ga Allah. Kul, Allah ce gaya musu ne, kace musu inni akhafu in asaitu rabbi, lalle ni ina jin tsoron idan na saba wa Ubangiji na, ina jin tsoron azabar yawmin azim, azaban wani ne mai girma. Wani ne?
Kiyama.
Ina kiyama ko? Allah ce ka ga mutanen, lalle ni idan na saba wa Ubangiji na, to ina jin tsoron azaban wani ne mai girma. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana jin tsoron azabar wani ne, ko ba ka ba? Inda ya saba wa Allah, to ya kuma kai? Ka duba kai, duk saban da kake ba maka tunanin akwai matsala, kai ba maka tunanin abin da zai faru da za ka tsaya gaban Allah. Da kana tunani abin da za an san da zaka bayar in Allah ya tambaye ka akan rayuwarka, da kana tunanin Allah ya tambaye ka amsar da zaka bayar akan kuruciyarka, da kana tunanin amsar da zaka ba wa Allah in Allah ya tambaye ka akan dukiyarka, da kana tunanin amsar da zaka ba wa Allah in Allah ya tambaye ka akan iliminka, da ka tsaya kai abin da ya dace. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni in Allah ce ka gaya musu ina jin tsoro in dai na saba wa Ubangiji na, to ina jin tsoron azabar mai nasu. Amma ga wannan har tsafi yana shi da mu shi sannan Ibrahim sun masa barazana, sun masa barazana. Ana fata an gane, suke wakin wai kai baka jin tsoron abu irin barazana da muke maka, baka jin tsoron kai mu kashe kai maka kai maka kaza. Sai kai wa kaifa akabu ma ashhadtu, yaya zan yi tsoron abu da kuke wa Allah da shirka? Sai ce ne wala takafuna annakum ashraktum billahi, bayan ku ba ku ji tsoron kuma Allah shirka, ku ba ku ji tsoron kuma Allah shirka, ba ku ji tsoron kun saba wa Allah, ba ku ji tsoron haɗuwar ku da Allah. To ni ne zan yi shakkin abin da kuke haɗa Allah da shi?
Ba da yi gaskiya.
Eh.
Ba da yi.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ce ya gaya wa duniya cewa lallai shi yana jin tsoron azaban wani ne mai girma idan ya saba wa Allah. Qul, Allah ce ka mala ce ka warabi annahu ko bi annahu yakhafu min al'azab. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana jin azaba ala taqdir al-isyan, a bisa ga kaddarawa inda zai saba, in a bisa kaddarawa ne ba, dan Allah ya san ba zai taɓa sabawa ba, zai taɓa sabawa ba. Amma wasu sun ce ana tauna tsakuwa ne saboda ya san cewa ban ta shiga baki da to za a yi dubu dubu da ita. Ina fata an gane da kyau. Allah ce kul, ga musu, kace musu Allah a'budu, ni Allah kadai nake bautawa. Wa nake bautawa?
Allah.
Allah kadai. Kai ba?
Shi ma haka.
Ku ba? Allah a'budu, ni Allah kadai nake bautawa, mukhlisan lahu dini, kuma ina tsarkake addini na gare shi.
Dan ma nan nake son tambaya.
Mukhlisan lahu